Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Haƙurinta na rashin kuka ya sanya take daɗewa a wurin su Inna Furera. Sai ta shafe sama da awanni a wurinsu ba tare da an dawo da ita ba, kasancewar ba ta kuka. To, daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Asela kashi na 7. Wannan dalilin ne sanya Hajiya Karima ke samun isasshen bacci da kuma isasshen hutu. Tun daga wannan lokacin da wannan al'amari ya faru, ba su sake wayar gari sun ga babu Asela ba. Abin da ya janyo kenan suka cirewa kansu dukkanin wani zargi da kuma waswasi a cikin zuciyarsu. Kwana a tashi ba wuya a gurin Allah, har ranar suna ta zagayo. Tsayawa fasaltawa ko kuma bayyana irin hidimar da aka yi a wannan gida kamar wani babban ɓata lokaci ne. Ba 'yan iya eriyar unguwarsu ba, har ma 'yan waɗanda suke bayan gidan sai da suka san ana hidimar suna a wannan gida. Alhaji Kabir kuwa dukiya ta yi kuka har ta gaji a wannan rana. Ƙawayen Hajiya Khalisat kuwa na kusa da na nesa, haka suka ringa tururuwa da dafifi zuwa wannan gida domin nuna farin cikinsu. Waɗansu ma har daga wasu garuruwa daban-daban suke zuwa, suka dinga dafifi domin nuna farin cikinsu da wannan yarinya. Kyaututtukan da Hajiya Khalisat ta samu kuwa abin sai wanda ya gani. Haka kuma maroƙa maza da mata suka dinga bambaɗanci a cikin wannan gida domin su sami abin da za su sanya a aljihunsu. ‘Yan uwan Alhaji Kabir haka suka haɗo 19 ta arziki suka kawo wa matarsa da ‘yarsa domin nuna farin cikinsu akan wannan ‘ya ƙwaya ɗaya tilo da Allah ya bashi a doron ƙasa. An sha hotuna da bidiyo, al'amarin sai wanda ya gani. Kun san dai sunan gidan mai kuɗi. Aka yi taro lafiya, aka gama lafiya, aka tashi cikin jin daɗi da farin ciki da walwala. Baƙi kowanne ya koma inda yake da masauki, musamman waɗanda suka kama masauki a hotel. Can suka koma suka tare zuwa washe gari. Waɗanda kuma suka sauka a gidan Alhaji Kabir, a nan suka kwana, washe gari da safe kowa ya kama gabansa. Sakanni na tafiya, mintuna na gangarawa, awanni na wucewa, kwanaki na shuɗewa, tafiya ta yi tafiya, sati na shuɗewa. A haka har Asila ta cika kwana 40 cif da haihuwa. Yarinya bulbul da ita gwanin ban sha'awa, ta yi wayo, kyawun fuskarta ya ƙara bayyana a fili ƙarara. Ranar da suka cika kwana 40 ne, a wannan rana ne suka wayi gari cikin tashin hankali mai tsanani. A ranar da suka cika kwana 40 da safiyar ranar, Hajiya Khalisat na yi wa Asila wanka, sai kawai ta ji Asila na tusa. Murmushi ta yi mai sauti a fili kuma ta ce, "Mai Asila, yanzu sai da na kusa gama miki wankan sannan za ki min kashi a cikin ruwan?" Tana ɗago yarinyar tana juya bayanta, sai kawai gani ta yi guda gudan jini na fitowa daga bayan yarinyar. Da sauri ta cire ta daga cikin ruwan ta ɗora ta a kan tawul, ta fara ƙwallawa Alhaji Kabir kira. "Daɗin Asila, daɗin Asila." A daidai lokacin yana dab da shigowa, da sauri ya ƙaraso ya zuwa gurin. Jin kasancewar kiran da ya ji tana yi masa ba na lafiya ba ne. Yana shigowa ya tsaya tare da kallonta, "Lafiya diya kike ƙwalla min kira haka?" Hawayen da ke makale a cikin idanunta ne ya fara gangarowa. Ta ɗaga masa Asela wadda take kwance a cikin tawul. Jini ya yi tozali da shi face-face. Cikin tashin hankali ya miƙa hannu ya karɓe ta yana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu tafi asibiti." Famfas ɗinta da ke ajiye a gefe ta ɗauko ta sa mata tare da sanya mata kaya a gaggauci. Ta sake ɗauko wani tawul ɗin ta sanya ta a ciki suka fice cikin tashin hankali. Ganin yanayin fitowarsu ne ya tabbatarwa da ma'aikatan gidan cewa babu lafiya. Don haka ya shiga motarsa a gaggauce ya yi wa motarki suka fice da gudun gaske. Suna cikin tafiya ne sai suka ji kamar wadda aka zabure ta. Suka ji yarinyar ta tsanyare da wani irin matsanancin kuka mai tsima zuciya. Sannan a hankali hawayen jini ya fara gangarowa daga cikin idanunta. Abin mamaki, kafin su ƙarasa asibitin, wannan hawaye na jini da yake kan fuskar yarinyar, take yarinya ya canja kala ya koma baƙiƙirin. Sun je private asibiti ya fi guda shida.
Amma sam duk an ƙi karɓar su. Dole sai asibitin Akad suka wuce, inda suka kai ta emergency na yara. A nan ne aka sami nasara aka karɓe su, likitoci kuma suka shiga aikinsu. Duk inda tashin hankali ya kai, Alhaji Kabiru da Hajiya Khalisat sun wuce shi. Sun fi ƙarfin kimanin awa ɗaya tsaye a kan yarinyar, sannan Allah ya taimake su kashin jinin ya ɗauke. Hawayen jinin da take yi ne dai har yanzu bai tsagaita ba. Babban abin da ya bai ma likitocin mamaki da yarinyar shine duk irin jinin da yarinyar ta zubar, amma har yanzu jinin ta bai yi karanci ba. Ba a sami damar shawo kan matsalar da ke tattare da Asila ba sai kimanin ƙarfe 2n dare, sannan hawayen ya daina zuba. Sannan ne daga bisani Asila ta samu ta koma bacci. Likitocin sun sha al'ajabi sosai da matsalar yarinyar. Duk da cewa ba yau ne suka fara karɓar marar lafiya mai kashin jini ba, amma ba irin na Asila ba, saboda nata zubar jinin ya yi yawa, sannan kuma in ya zubo sai yi wani irin baƙi irin ya dunkule guri ɗaya. Kwanan su 2 a asibiti sannan aka rubuta musu takardar sallama saboda jikinta ya yi kyau sosai, babu wani abin da yake damunta. Bayan sun koma gida, Alhaji Kabir ya kalli matarsa ya ce, sam hankali bai gama kwanciya da ciwon yarinyar nan ba. Ina ganin ki shirya, zan nema mana tikiti mu tafi Indiya ko Egypt. A je a yi mata bincike a duba lafiyarta sosai, saboda gaskiya ina ganin har yanzu matsalar yarinyar nan tana nan. Yana da kyau mu je a bincika lafiyarta sosai yadda ya kamata. Ajiyar zuciya Hajiya Kalisa ta sauke cikin gamsuwa da maganar mai gidan nata, ta ce, tabbas, ni kaina ina ganin cewa har yanzu ina da waswasi a game da ciwon yarinyar nan. Amma ya Excellency, me zai hana mu je Indiya? Domin ina ganin sun fi ƙwararrun likitoci. Tun da kaga daga nan ma tura mutane ake yi can. Alhaji Kabiru cikin gamsuwa ya ce mata, to shikenan, ki ce Inna Furera ta haɗa kayanta, za mu wuce tare da ita. Idan kuma kina da buƙatar ɗan ƙarin ɗan rakiya, to sai ki magana. Yana gama maganar ya fice daga ɗakin, wurin fakin ɗin motoci ya nufa, inda ya ɗauki motarsa ya fice. Jiki babu ƙwari Hajiya Kalisa ta tashi ta ɗauko wayarta da ke ajiye a kan center table. Lambar Hajiya Yaya ta nemo ta fara kira. Bata daɗe tana kiran wayar ba ta je mahaifiyar tata ta ɗauka. Sallama ta yi mata, ita kuma ta amsa mata sallamar tata cikin yanayin damuwa. Ta ce mata, yaya, insha Allahu zuwa gobe ko jibi za mu wuce Indiya. Hajiya Yaya yanda ta ji yanayin muryar 'yar tata cikin damuwa ta tabbatar da cewa akwai matsala. Cikin tausayi irin na 'ya da uwa ta ce, ina da yi fatan lafiya ko? Muryar Hajiya Kalisa ta fara rawa cikin yanayin damuwa ta ce mata, wallahi za mu fara ganin likita ne a can saboda yanayin jikin Asela kamar bata gama warwarewa ba. Shiru Hajiya Yaya ta yi, sannan ta numfasa tare da ajiyar zuciya ta ce, Khalisat, ni fa lamarin yarinyar nan ina ganin kamar baya buƙatar maganin asibiti. Mai zai hana a gwada jarraba na Hausa a gani? In ya so a jira nan da zuwa wani lokaci a gani ko za a dace. Amma kar ku ce na yi muku shishigi, tunda haka mahaifinta ya yanke shawara. Ku gwada jarraba can ɗin a gani ko za a dace. Allah ya ba ta lafiya. Ubangiji Allah ya sauke, Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Hajiya Kalisa ta amsa jiki a mace, amin ya rabi. Sun ɗan taɓa hira kafin suka kashe wayar suka yi sallama. Har ya zuwa wannan lokaci Hajiya Kalisa jinta take yi zuciyarta babu daɗi. Lambar ɓangaren Surƙayya ta kirawo, sannan ta shaida musu cewa su turo mata Inna Furera. Ba ɗauki mintuna ba kuwa sai ga Inna Furera ta shigo cikin girmamawa. Risinawa ta yi ƙasa cikin ladabi da biyayya ta ce, gani uwar ɗakina, na ji an ce kina nema na. Gyara zamanta Hajiya Kalisa ta yi, sannan ta ce, Inna Furera, ki haɗa kayanki, zuwa gobe za mu wuce Indiya. Zaro idanu Inna Furera ta yi cikin mamaki tare da faɗin, Indiya fa Hajiya, da ni kuma? Saboda yanayin da Hajiya Kalisa take ciki ta ɗan ƙara tsuke bakinta tare da faɗin, ba na son dogon bayani. Kayanki kawai na ce ki haɗa, za mu wuce Indiya gobe. Saboda ganin babu fuska a wajen Hajiya Khalisat ya sa ta miƙe sumsum tana faɗin, babu matsala, an gama Hajiya. Hanyar ƙofar fita daga falon ta nufa ta fice, a zuciyarta tana ayyana cewa wai yau ita ce za ta je ƙasar Indiya ta gano Indiyawa masu dogon gashi har baya. Hajiya Khalisat kai tsaye bedroom ɗinsu ta nufa ta fara haɗa musu kayansu. Duk wani abu da ta san za su buƙata sai da ta haɗa musu shi a cikin kayan tafiyarsu. Ɗakin da suka ware na Asela ta shiga, wanda duk ɗakin yake haɗe da kayan kwalliya da ƙawa na abubuwan da yara suke buƙata. Duk wani abu da yake cikin wannan ɗaki ya kasance pink colour ne. Ɗakin ya ƙayatu sosai da kayan ƙawa ta ko'ina, ɗakin sai ƙamshin turare yake tashi. Kullum sai su Binta sun shiga ɗakin sun share shi sun feshe shi da turare. Haka ake ta ƙawata ɗakin tun kafin haihuwar Asila. Kuma da aka haife ta ma ba a daina yi wa ɗakin abin da ake yi masa ba.
Wannan ɗakin an tanadar mata ne nata na ƙashin kanta, wanda idan ta yi wayo a nan ne za ta riƙa yin dabdalarta. Wani ɗan ƙaramin kyakkyawan tadis ta ɗauko fari sal da shi, wanda da kaɗan ne Asila za ta fi shi girma. Ta saka shi a cikin jakar kayansu, saboda idan za ta kwantar da ita su take jera mata, ita kuma ta tafi sabgar gabanta. Idan ma chatting za ta yi, sai ta zauna ta yi kayanta. Haka za ta jera mata su, ta ɗauki wayarta ta tafirarta abinta, babu abin da ke damunta. Washe garin ranar da za su tafi, tun da Hajiya Kalisa ta tashi daga bacci ba ta sake komawa ba. Ƙur'aninta da yake cikin lokar madubi ta ɗauko, har ya fara ƙura ta karkaɗe shi ta fara karantawa. Duk da ba ta yi zurfi a cikin karatun Alƙur'ani mai girma ba, amma ranar ta yi ƙoƙari, domin har sai da ta karanta kusan izifi guda daga suratul Sabbi zuwa Nasi. Hakanan ta ji damuwa da ƙuncin da yake cikin zuciyarta sun yaye. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ta ji zuciyarta ta yi fes, har wani nishaɗi take ji a cikin zuciyarta. Alhaji Kabir ne ya fito daga wanka, ita ma ta faɗa cikin banɗaki. Bata jima da shiga ba sannan ta fito ta koma ta fara kimtsa kanta, sai da ta gama shirya kanta tsaf sannan ta fito ta sirka ruwan wankan Asela, ta ɗauko ta za ta yi mata wanka. Da mamaki ta fara bin jikinta da kallo saboda wani irin haske da ta yi lokaci guda. Lungu da saƙo na gaban jikinta kuma wani irin rubutu ne mutsi-mutsi a jiki, wanda idan ba sa ido kai sosai ba sai ka ɗauka taruwar jini ne. Idanuwanta sun yi fari tas, lokaci zuwa lokaci kuma ƙwayar idanun nata tana canja launi. Hajiya Kalisa kafe ƙwayar idanun Asela ta yi tana ta kallo. Fuskar ƙwarangwal ta gani a cikin ƙwayar idanun nata yana buɗa mata baki. Da ya buɗe bakinsa wani irin hayaƙi ne yake fitowa. Da sauri Hajiya Kalisa ta kawar da kanta. Zuciyarta na yi mata wani irin mugun lugude na razana. Haka ta tsoma ta a ruwa ta fara yi mata wanka. Har ta gama yi mata wankan jikinta kyarma yake da lugude na tsorata. A gefe ɗaya kuma zuciyarta na yi mata wasu wasi, tsoro na ƙara kama ta. Sai dai a wannan karan jan bakinta ta yi ta tsuke, bata gaya wa daɗin na Asela ba. Sun shirya sun fito tsaf, direba ya kwashi kayan nasu tare da zubawa a bayan mota. Sibinta su tsokanar Inna Furera suke yi, wai za ta je ta gano su Sharokan. Ana gama zuba musu kayan a bayan mota, direba ya shiga motar tare da bata wuta. Kai tsaye da suka wuce ba su tsaya ko ina ba sai filin jirgi. A cikin jirgi kuwa bacci ne ya ɗauke Hajiya Khalisat. Tana cikin bacci ta mafarki wai wuta ta kama a jikin Asela ga baki ɗaya. Firgigit ta farka daga baccin nata tana waige-waige. Can ta hango ta a hannun daɗin nata yana ta famar ɗaukan su hoto. Komawa ta yi ta jingina da jikin kujerar jirgin ta shiga nazarin rayuwa. Bayan saukar su a ƙasar Indiya, wani abokin Alhaji Kabir ne mazaunin ƙasar ya zo ya kwashe su. Da farko dai Alhaji Kabir ce masa ya wuce da su hotel mafi kyau, a can za su zauna. Cikin rashin jin daɗi Alhaji Habib ya kalli abokin nasa ya ce masa, ko da dai ban kai ka rufin asiri ba, ban taɓa tsammanin za ka raina muhallina ba, amma tun da gidan nawa ya yi maka kaɗan, mu wuce hotel ɗin tun da ka fi so ka zauna a can ɗin, to sai ku zauna a can. Ganin yanayin abokin nasa ya canja ya sanya Alhaji Kabir ya ce, wallahi ba nufi na kenan ba, ba na buƙatar mu zo mu takura muku ne tunda kaga ba mu san lokacin da za mu koma ba. Murmushi Alhaji Habib ya yi tare da faɗin, da can kun zo ne ba sai yanzu da dalili ya kawo ku ba. Me abin takura a ciki? Cikin jin daɗi Alhaji Kabir ya ce, to kenan, na gode abokina. Na gode sosai kuma na ji daɗi da irin karramawar da ka nuna min. Dan tsoke fuska Alhaji Habibu ya ce, yanzu dama a tsakaninmu ni da kai akwai godiya? Wai Kabiru me ka ɗauke ni ne a rayuwa? Marmashi daɗin Asele ya yi tare da faɗin, yi haƙuri abokina, tuba nake. Daga haka suka shiga firar rayuwa da kuma tattaunawa ta yaushe gamo. Suna tafe suna fira har suka ƙarasa bakin wani katafaren gate na wani gidan bene. Suka yi hon, mai gadi ya fito da gudu tare da buɗe musu ƙofa suka shiga. A hankali a hankali suke takawa har suka ƙarasa bakin tamfatsetsen falon gidan. Hajiya Aisha da sauri ta taso tana faɗin, oyoyo oyoyo maman bebi, barka da zuwa. Ta ƙarasa maganar haɗe da rungume Hajiya Khalisat. Inna Firera kuwa sai rarraba idanu take yi a falon kamar na ɗan yawon sallah. Tana ƙarewa falon kallo kamar ka ci mata ket ta arci. Hajiya Aisha ta juya ta karɓi Asela da ke rungume a hannun Inna Firera, tana yaba kyawun yarinyar da kuma wayanta. A nan falon suka zube suna tafira, Amal ce ta shigo hannunta riƙe da Siyama, ya da ƙanwane, Amal mai shekara 20 sai kuma Kausar mai shekara 15. Ta jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron wannan littafi a kan lokaci, su danna mana subscribe akan sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel.